Gaba ɗaya ma maɗaukaki, in akwai wani Allah to ƙasa yake da shi. To ba ma wannan kaɗai Fir'auna yayi ba, sai da ya da'awar cewa ma zai kashe Allah. Ga mana aya.
وقال فرعون يا أيها الملأ ما علمت لكم وقال فرعون ذروني أقتل موسى وليدع ربه إني أخاف أن يبدل دينكم أو أن يظهر في الأرض الفساد.
Ba ita bace wa
وقال فرعون يا هامان ابن لي صرحا لعلي أبلغ الأسباب أسباب السماوات فأطلع إلى إله موسى وإني لأظنه كاذبا. وكذلك زين لفرعون سوء عمله وصد عن السبيل وما كيد فرعون إلا في ضلال.
Wa qala fir'aunu, Fir'auna sai ya ce, bayan yanzu ba ya ce shine ubangiji gaba ɗaya ba, wannan ita ce dagawa ta farko da yayi, wannan bata ishe shi ba, sai wa qala fir'aunu ya Hamanu bin li sarha. Fir'auna ya ce, ya kai Hamana, ka zo ka gina min bene tun daga nan ƙasa ya sama. Ka duba bala'i ba, a gina bene, matakala za a gina tun daga nan ƙasa ya sama. Ya ce la'alli ablugul asbab, saboda in je can sama, asbaba samawati, zan taka in tafi sama, samawati ko fa attali'a ila ilahi Musa, saboda in je in riski ubangijin Annabi Musa in kashe shi. Wa inni la azunnuhu kaziba, saboda ina ganin Annabi Musa ƙarya yake yi, yana cewa wai Allah ya aiko shi, to sai in je in kashe Allah ga me zai faru. Allah ya ce wa kadhalika zuyyina li fir'auna su'u amali, haka aka zayyana wa fir'auna mummunan aikinsa, wa sudda anis sabil wa ma kaidu fir'auna, Allah ya ce illa fi tabab. Haka kuma aka gina ginin, malam, sai da aka yi ginin, sai masu malaman tarihi suka ce ginin da aka yi sai da ta tabo girgijen sama, kuma ya hau. Bayan ya hau ya ɗauko kifiya, ya ja kifiya sai ya harba ta cikin sama. Kawai sai ya ga kifiyan ta dawo da jini a jikinta, sai ce to na gama da Allah Annabi Musa, to me ya rage kuma? Ka ji fa, ai ka samu dan iska irin Fir'auna yana da wahala, yana da wahala. Ya sake cewa wa qala fir'aunu zaruni aqtul Musa, ya ce ku banni in kashe Musa ma tukunna. Wal yaɗu rabba, ba yana tunanin akwai ubangijin da ya isa ya kare shi ba, to ya kira ubangijin. Sai ce inni akhafu an yubaddila dinakum, tsoro nake ji saboda kar Musa ya zo ya canza muku asalin addinin ku. Kaji kamar wani addini ake yi. Aw an yuzhira fil ardi fasad, ko kuma Musa ya zo ya bayyana fasadi a doron ƙasa. Wannan ita ce ɗabi'ar mutanen banza. Su ne fa mabannata, sai su ce kai ne mabannaci. Yanzu kaga wa Fir'auna da yake cewa wai kar Musa ya kawo fasadi, mutumin da ya yanka jarirai, ya wulaƙanta mutane, ya ce kuma shi ubangiji ne maɗaukaki, wai shi ne yake kallon Annabi Musa ya ce wa Annabi Musa dan ta'adda. Yanzu ba abin da ke faruwa a duniya ba kenan. Yanzu abin da ke faruwa a duniya kenan. Yanzu sai a zo ana kallon musulmi, duk duniya ba wanda ya kai musulmi son zama lafiya. Kuma ai mun ba da assignment, duk duniya ba wanda ya isa ya kawo mana ga inda musulmi ya je ya tada fitina, shine wanda ya fara neman tsokana. Musulmi fa baya neman tsokana, sai dai a kare shi, sai dai a nemi tsokanarsa. Hakan yasa musulmi bai damu da ya mallaki makami ba ma, saboda shi yana da kyakkyawar zuciyar da ba zai cutar da kowa ba. Shi yasa bai ma damu da ya mallaki makami ba. Yanzu waɗanda suke kera makamai a duniya a yau su waye? Turawa ne. To yanzu wanda yake kera makami, da Allah zama lafiya yake nema? Fitina ce. Kuma a ina 'yan ta'adda ke samun makami suke ta'addancin da suke yi? Daga wajen su suke samu. Duk inda ka ga musulmi za ka same shi yana son zama lafiya. Ko a tarihin Najeriya ba za ka kawo wuri guda da inda musulmi ya taba zuwa ya tada fitina ya kashe Kirista ko bai Yahude ba. Sai dai a kashe musulmin, a ci zarafinsu, sannan kuma a ce kuma su ne 'yan ta'adda. In suka tashi za su rama, kalmomin da ke biyowa baya za ka sha mamaki. Abin da ke faruwa kenan. Yanzu Amerika ita ke da dama ta ce wani ɗan ta'adda ne kuma ya zama ɗan ta'adda. Gobe ta ce ta wanke ka daga ta'addanci kuma kawo. Kaga ta zama Allah kenan ko? Ita ce mai wankewa, ita ce mai nadawa.
Kar ka ɗauko wa'innan ƙungiyoyi na ɗan tawaye waɗanda suke Boko Haram ko ISIS da sauransu. Wannan ba wakiltar musulunci suke yi ba. Saboda babu, kuma hasali an gano ma wa'innan ƙungiyoyin galibinsu Turawa suka kafa su domin su muƙabalanci musulunci, su ɓata sunan addini a duniya. Saboda in ba ta wannan hanyar ba, babu yadda za a yi su iya ɓata sunan addini. Har gobe an wanke kwakwalen mutane, ana gaya musu addinin musulunci addinin ta'addanci. Amma ki bari su karanta Qur'anin, su ga me ke cikin Qur'anin, su gano cewa abin da wa'ancan suke ba wai suna wakiltar addini ba ne. Kuma wa'ancan ɗin kaso nawa ne cikin musulman duniya ma da za su wakilci musulmi gaba ɗaya akan cewa sai a hukunta musulmi da cewa ɗan ta'adda ne? Yanzu idan an samu wani group, yanzu misali ka ɗauki Boko Haram a Najeriya, kaso nawa ne cikin musulman Najeriya? Kaso nawa suka ɗauka? Ba su da yawa. To amma sai aka ɗauki wa'innan image ɗin, sai ake hukunta musulunci da su, maimakon ka hukunta musulunci da wanda ka san makwabcinka ne musulmi, kuna zaune a unguwa ɗaya, bai cutar da kai ba, bai tada bam ba, bai kashe ka ba, kuna zaune lafiya, amma baka hukunta musulunci da shi wannan ba da rashin adalci, kana hukunta musulunci da wancan da ya tada bam ya kashe ma musulmai ba Kirista. Ya zauna adalci a duniya? Idan ka ji an kashe mutum ba a bi kadinsa ba, kar ka tambaya, musulmi aka kashe. A duniya idan ka ga an zalunci mutum, babu wani abin da aka ɗauki mataki a kai, kar ka yi tambaya, musulmi ne aka yi wannan abu. Yanzu kwanan nan a ƙasar India akwai macen da aka kashe ta cikin watan azumin nan. Nau'in azaba da aka yi mata da cin zarafi, duniya ta yi silent, ba ta magana akai. Da a ce musulmi wannan abin, da duniya da yanzu magana ake ta yi ko ina, ba channel ɗin da ba za a ga wannan ba. Musulma ce cikin watan azumi tana, ku duba irin kaskanci da wulakanci da musulmi suke fuskanta a cikin yankunan wasu ɓangare na a China da kuma wasu ɓangare nawa na India. Ɗaure ta suka yi, suka dinga dukanta, malam, suka haɗa fitsari da giya suka bata ta sha, sannan suka dinga dukanta har sai da ranta ya fita. Me laifin? Tana azumi da azumi a bakinta. Me laifinta? Laifinta cewa ita musulma ce. Laifinta ita musulma ce. Yanzu waɗanda suka yi wannan abin ba za ka taɓa ji an ayyana su a matsayin ta'adda ba. Yanzu da za a samu wani a Najeriya musulmi ne ya yi wani abin a sha, to za a bayyana sunansa da addininsa. In Kirista ne, sai a ce wani mutum da ba a san kowaye ba, Onnowa Gomme ko Gomme, sai a ce wasu 'yan bindiga ne da ba a san ko suwaye ba. Da zaran kaji an ce maka 'yan bindiga ne ba a san ko suwaye ba, to Kiristoci ne, Kiristoci ne. Amma musulmi zai yi wani kuskure, za a bayyana sunansa, a ci zarafin addininsa. Wannan tuhuman ba zai zama iya shi kaɗai ba fa, a fahimci ma ba wakiltin addini yake ba, ko da ya abin da ba daidai ba. A'a, za a zagi addinin, a zagi annabi, a zagi Allah. Yanzu ka duba kwanan nan akwai abin da ya faru wanda nake gani ana ta yada shi a media. Ka san cewa idan ka yi rubutu a Twitter, to saƙonka yana isa fiye da yadda kake tunani, saboda Twitter manyan mutane ke ganin saƙonka, ba irin kamar Facebook ba ne ko wani abu makamancin wannan. Twitter, wani musulmi ya je ya rubutu, kun san me ya rubuta? Abin da ya rubuta yake cewa insha Allah, insha Allah wa Amerika da Isra'ila za su wargaje, insha Allah yana raye. Wannan shine abin da ya rubuta a Twitter. Abin da zai baka mamaki, labarin da muke ji wa SSS, ka je ka duba Sahara Reporters sun rawaito labarin cewa SSS sun sa an kama shi da wannan rubutun da ya aka kama shi, aka je aka rufe shi. Don me zai faɗi cewa Amerika za ta kife, Isra'ila za ta kife? Wannan faɗan Najeriya ne, yana da freedom of speech. A Najeriya nan ake samu wasu na cewa "God bless Israel." Idan har wani zai iya bayyana aƙidarsa cewa yana goyon bayan Isra'ila a Najeriya, yana goyon bayan Amerika a yaƙi da ake a Gabas ta Tsakiya, musulmi ne ba zai goyi bayan ƙasar musulunci a yaƙin da take yi da kafirai ba? Shin ana so a gaya mana cewa hukumar DSS hukuma ce ta Kiristoci kawai wanda take ƙoƙarin hukunta musulmi, amma ba za ta iya hukunta Kirista ba? Ina nan da ku muka yi case ɗin wannan yarinya ta me sunanta, Walida.
Har yau wanda ya mata wannan cin zarafin, har yau hukumar DSS bata fito da shi ta bayyana mana hukuncin da aka yi masa ba. Kenan ana so a bayyana mana cewa hukumar DSS ta yi lalacewa da ta kai matakin da yanzu faɗa take da addini, faɗa take koyi da musulmai, sannan in kiristoci da ta ba su kariya, in musulmai da ta hukunta su. Ko kun fahimci abin da kyau? To ai mu wannan al'amari ne da kowa aƙida ce a cikin zuciyar musulmi yayi fatan kifewan kafirci da kafirai. Aƙida ce. Shi yasa kullum zaka ga za mu iya yin addu'a a masallacin ko ba kai saka hana ba. Zamu yi addu'a wajajen karatun mu mu ce Allahumma alayka bi America wa Isra'il wa Isra'ila wa awaniha, ba kai saka hana ba. To amma ya za a ce wannan ya faruwa a ce kuma ana kallo? To a wata dokan na Najeriya, a wata dokan na Najeriya da ya ba da daman kawai dan mutum ya yi fatan kifewar Amerika da Isra'ila. To mu yanzu bayan Amerika ne? Ai ya kamata a duba wannan lamari. Ko bai kamata ba? Ya kamata a duba. Kenan su wayannan mutanen idan sun samu dama aka ce suke shugabanci a guri, da wahala su bar kujeran ba su cutar da musulunci ba, da wahala. Ka je ka duba kowane irin matsayi aka ba su, sai kaga akwai nau'in cutarwa da suke wa addinin musulunci da musulmai. Ai akwai wanda ya riƙe matsayin shugaban DSS din kafin shi wanda yake kai yanzu. Akwai wani cutarwa da yadda kiristoci da addinin kiristanci ba Bichi ba ne? Bicin nan ɗan Kano ne. Amma ka je ka duba ka gani, har ya gama babu wani abin da aka kama shi da shi makamancin wannan da ya saba wa doka irin wanda ake kamawa yanzu a hukumar DSS. Kuma wannan hukuma ta DSS hukuma ce da yanzu ake da aminci cewa tana kwatanta ƙoƙari wajen ganin ta hukunta mabarnata. Amma yanzu kalle da ake so a maida ita. Ana so a maida ita ƙungiya ce ta siyasa, ƙungiya ce ta yakan addinin musulunci. Kuma musulmai da suke cikin lamarin sun zura ido suna kallo. Saboda a'a, wani babba ne ya ce a ji a kama shi, shi yana kallo, yana da ra'ayin yana goyon bayan Isra'ila. Tare da shi Kirista ne ma, Isra'ila ba ruwan shi da ita. Don ko a yanzu harin da Isra'ila ta kai Lebanon, ta kashe babban malamin addinin Kirista. Babba a cikin harin da ta kai. To amma a nan wani na nan Najeriya yana "God bless Israel, God bless America." Mu kuma yanzu muka ce muna goyon bayan Iran ko muna goyon bayan duk wata ƙasa da take adawa ko Afghanistan, sai a ce a kai laifi. A to kai da ka faɗa cewa kana tare da Isra'ila, kai baka yi laifi ba. A suke mulkan ma Najeriya? Ƙasar Najeriya ba independent country ba ne? It's an independent country. So amma kana ganin abin kowa ya yi shiru saboda yaƙan addini. To shi yasa kullum muke addu'a, Allah ka rusa makircin kafirai, kafircin kafirai da makircinsu. Allah ka rusa su. Kuma in Allah ya sai su ji kunya. In Allah ya yarda, ai babu wani mai mulki na dindindin ba Allah ba. Da haka Amerika ta yi ƙarfi a duniya, to kuma duk abin da ya yi ƙarfi to rushewar shi kuma ya zo. Sai ya yi ƙololuwa, wala ta'alunna uluwan kabira. Ba haka babu wani ƙarfi na har abada in ba na Allah ba. Da haka haka suna ji suna gani ko ba sa so, Allah haka zai aje Amerika ya kifar da ita, ya kawo wasu su zama su babawa, kuma dole ita ma ta yi biyayya. Wannan lokaci ne zai nuna haka, suna so ko ba sa so. To shi yasa a nan wajen sai Allah ya ce fa hashara fanada fa qala me ana rabbukum al'ala. Allah ya ce fa akhazahu Allah, sai ce ni ne ubangijin kuma daukake, sai Allah ya kama shi. Nakala al-akhirati wal ula, ya zama tukwici ne, wato ya zama wato ɗaukan fansa ne ko ɗaukan fansa ne kan abin da yayi a nan duniya da kuma lahira. An fahimta? Inda fi zalika, sai Allah ya ce la ibratan liman yakhsha. Kifar da Fir'auna da aka yi da ɗaukan mataki da aka yi a kansa, Allah ya ce ya zama abin lura ga wanda yake tsoron Allah. Sai Allah ya ce a antum ashaddu khalqan, yanzu ku mutane ko kuka fi tsananin halitta, amis sama banaha, ko kuma sama tafi girman halitta? Tsakanin ku da sama suwa suka fi ƙarfi? Idan dan adam yana tunani ya gagara Allah, to shine Allah yake tambaya ce tsakanin dan adam da yake tunani ya gagara Allah da kuma saman da Allah subhanahu wata'ala ya gina ta, Wanne tafi ƙarfi tsakanin ita da ɗan adam? Amsa shine sama tafi ɗan adam ƙarfi. Shi yasa Allah ya ce la khalqus samawati wal ard.
لخلق السماوات والأرض أكبر من خلق الناس ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Allah ya ce la khalqus samawati wal ard. Allah ya ce halittan sammai da kasai. Allah ya ce akbaru min khalqin nas, yafi girma fiye da halittan wa mutane, amma walakin na aksaran nasu ne la ya'lamu, mutane da yawa ba su sani ba. Ka kalli sama, ai yafi ka girma. Sannan duk ƙarkonka ana wayan gari wata rana ka zama abin tausayi. Ita ko sama tun da Allah ya halicce ta kaga ta yi wani rauni. In gini ne aka gina, a kwana a tashi sai kaga ginin yana neman renovation. Amma in kai ne ɗin kullum kana zuwa asibiti ka je a duba lafiyanka, wata rana maka kasa tashi. Amma sama tun da aka halicce ta tana nan ƙyam yadda take. Ko wannan ya ishe ka hujjan ka gane sama ta fi halittar ɗan adam ƙarfi, kuma ta fi halittar ɗan adam zama tabbas. To ita kanta wannan baiwa ce ta Allah, bare ɗan adam da yake tunanin ya gagara Allah. An fahimci abin da kyau? To shi yasa idan ka duba akwai ayoyin da Allah ya magana yake cewa wala tamshi fil ardi marha.
ولا تمش في الأرض مرحا إنك لن تخرق الأرض ولن تبلغ الجبال طولا. كل ذلك ولا تقف ما ليس لك به علم إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا.
Allah ya ce wala tamshi fil ardi marha, kar ka yadda ka ringa tafiya a doron ƙasa ya kai dan adam kana takama da nuna isa. Eh, sai yake cewa me? Innaka lan takhriqal arda, domin ai duk bala'in ka baka isa saboda ji da kanka baka taka ƙasa ta burma. Sannan walan tablugal jibala dula, sannan duk bala'in girman ka ai baka kai girman dutse ba. Allah yake cewa wala taqafu ma laysa laka bi ilmin, kakka yadda ka tsaya kan abin da baka da ilimi akai. Inna sam'a wal absara wal fu'ada kullu ilaika kana anhum mas'ula. To idan har dan adam Allah zai iya mishi wannan lissafin, to bai kamata dan adam ya nuna ragawa ga Allah ba. Yasa aya za ka ga tana da farin zuwa ga abin da Fir'auna ya aikata ne. Yanzu Fir'auna da ya nuna ya gawurta ya kasaita, ina yake yau? Yau kaman bai taba mulki a Misr ba, kaman bai taba ka Allah ya guna fiha, kaman ba taba yin Fir'auna a Misr ba. To shi gashi yanzu labarin Fir'auna ake karantawa. Annabi Musa ya tsira da shi da Banu Isra'ila, an sake sabuwar gwamnati. Allah ya mayar da fawa zuwa hannun wa? Zuwa hannun Bani Isra'ila. Sakamakon wa? Sakamakon ɗagawa da wa Fir'auna yayi, Allah kuma ya kifar da labarinsa. To shi yasa Allah ya ce a antum ashaddu khalqan am sama banaha? Yanzu kun kai Allah ku ne mafi tsananin ƙarfi a cikin halittun Allah, ko sama da muka wato ainihin gina ta? Shi yasa za ga yanzu kullun ɗan adam ƙoƙari yake, musamman Turawa suna ƙoƙarin su yi abin da zai gagara Allah ne. Zai yiwu duka technology nan da kaga ana yin shi, ana yi ne saboda a kai matakin da ko za a iya gagaran Allah. Yanzu ko makamin nukiliya da ake magana, in sun tashi gwada ta ya suke yi? Har ba ta ina suke yi? Sama. Da dan ka fahimci cewa ai dan adam bai kai saman ƙarfi ba. Duk bala'in ta sai a harba ta sama, kuma ba inda za ta je. Dole in ta je kuma ba za ta iya kaiwa ina ba. Dan a nuna maka saman ba ta da iyaka. An yadda da wannan. Kullum dan adam za ka ga yana iya yin wasu abubuwa na technology saboda ya nuna gazawar Ubangiji, dan ya nuna cewa su suna iya yin wani abin da su Allah ya yi. Shi yasa za ga kullum cikin kwafan Allah suke. Me Allah ya yi ta yadda za su iya kwafansa? Yanzu ana maganar rai, ya za su iya dawowa da ran ɗan adam? Suna so suna iya yin misali su yi gangan jiki na ɗan adam, amma su busa masa rai mu gani. Yanzu kana zaune lafiya sai a zo a yi maka mace ta roba, wasu a ce wai tana iya mai maka gurbin matar mace da zaka aura. Da Allah ya samu shiga? A bai samu shiga ba. Da za ka wanda daga shi kawai kana ganin shi kaga mai mentality. Wai shi to shi ya fahimci kaman mata da ake aurowa hidindimu ya yi yawa a kansu, sannan kuma ga ɓacin rai, ga breaking heart. Shine sai je siyo wannan robot ɗin, sai ce to wannan tafi ba wani damuwa. To ko labarin shi da ya tsaya oho. Dole dai kawwana ki ƙoƙari ake sai an yi abin da cewa wai za a zo ba a buƙatar na Allah, wallahi har abada ba zai yi.
Duk yadda ɗan adam yake tunani, abin da Allah ya tsara dole sai ka dawo mishi zaka zauna lafiya. Kana sauka daga tsarin Allah, to sai ka shiga cikin damuwa da matsala. Wannan shine abin da ke faruwa a duniya. Yanzu ƙoƙari suke, kamar misali da Allah ya ce walaysa zakaru kal unsa, namiji ba kamar mace yake, mace ba kamar namiji take ba. Ba zai yiwu ya mace ta koma namiji ba, ba zai yiwu namiji ya koma mace ba. Amma yanzu suna ta ƙoƙarin sai yayi ko ba sai, kuma yana yiwuwa? Wallahi bai yiwuwa. Shine za a waye gari ka ga mutum kawai katon garjejen gato, sai ce to shi yanzu ya gaji da zaman shi a matsayin namiji, to yanzu yake yanzu ya koma mace. Sai a ce to process na farko shine ka tafi a je a tsaga kirjinka a sa maka mama. Amma ka san dan iska da yake shi ya fahimci dan iska ne shi, akwai inda ba a layin da ba a ketara, ka san baya da yake gabansa. Ai da za mu iya gane cewa ka koma macen, ai kamata yi da ya je sai ya ce a gutula gaban. Amma wallahi duk bala'in su ba su yarda a gutule. Kaga har yanzu yana da abu zai wa za ka za iya mishi komai idan ka gan shi, in ba ya ce maka in ba haka. Na ga wani ma a TikTok, ikon Allah, ina scrolling kawai sai na gan shi, sai ce shi da namiji ne amma yanzu shi mace ne. Kuma sai ya saka wani siket, amma kuma kana kallon alamun al'aura. To kaga ashe wargi guri ya samu, iskanci da ba ashe. Kaga da ya kamata idan an je ya ce to daga cikin sharaɗin zama mace, ita mace ai ba ta dawa, ba ta da al'aura irin na namiji. To kamata ya indai kana so ka zama cikakken mace, to a yanke al'aura. Wallahi ba za su yarda ba, alƙur'an ba zai yarda ba. Ikon Allah. Amma dai ana iya mai da shan nono, a je a dan ƙara mai mazaunai, amma kana ganin shi ka garjeje da miji. Sai kuma murya sai a yi ƙoƙarin a lankwasa ta da ƙarfi da yaji ta koma irin ta mata. Ka duba azaba bana, ka duba azabtar da kai. To daga nan in rayuwa ta yi tsayi, ta yi tsayi, ta yi tsayi, daga nan kuma an gaji da wannan matakin, sai kuma a nemi a koma baya, kuma sai zama damuwa. Yanzu sai ya tashi ya zama shi ba namiji ba, shi ba mace ba. Abin da ke faruwa kenan, sun baro matakin mazantaka, sannan ba su isa matakin wa matantaka ba. Abin da Allah yake musu kenan. Sai kuma a waye gari a samu wata ita mata ce ita kuma ta gaji ta da zamanta namiji a mace, tana so ta koma namiji. Ita kuma zuwa sai ta yi a cire mata mama, sai a zo to amma kuma ba za a yi dasa mata al'aura ba. Shikenan ga ta nan wai, amma wai da ƙarfi da ya ji wai ta namiji. Shi ma wannan a duniya ya ƙi yiwuwa. Duk suna yin wannan ne saboda wai su muƙabalanci abin da Allah ya ce ba zai yiwu ba. Kuma Allah ya ce ba zai yiwu ba, kuma ba zai yiwu ba. To wani iko kuma na Allah, in ya tashi kuma yin halittarsa, in ya ga dama sai ya halicci namiji da kuma sura da duk abin da kuma mace take da shi. Su in sun isa su yi su gani. Sai ya halicci namiji da mama, sai kuma ya halicce shi da al'aura biyu. Yana da al'auran namiji, yana da al'auran mace, kuma yana al'ada. Zai iya sa mace ta yi ciki, kuma mace za a iya mashi ciki ya ɗauka, kuma duka al'auran yana aiki. Akwai su suna nan a cikin al'umma. Sai dai wasu sukan je a yi musu aiki, sai a duba wanne ya fi yawa, wanne ne ya fi rinjaya. In ɓangaren mace ne ya fi rinjaya, sai a cire al'aura na namiji, sai a bashi da al'auran mace. In ɓangaren namijin ne ya fi rinjaya, sai a bashi da al'aura, sai a cire mai mama, shikenan. Duk suna nan. Akwai nau'in kuma halittar da Allah ya su kuma ba an ce mala'iku ba sa sha'awa ba, to akwai mutanen da kuma Allah ya su ba sa sha'awa kwata-kwata, har interview ana yi da su. Akwai mata a cikin su, akwai maza, kwata-kwata ba sa sha'awa. Ba su san har so suke su ji me ake cewa sha'awa. Haka su kuma Allah ya halicce su. Haka Allah ya ga dama sai ya dinga saba halittarsa dan ya nuna wa duk wanda yake duniya yayi irin nashi ya gani, ya gwada ya gani. Shi Allah ya gada yayi din, yayi kuma ya yiwu. To kai ka gwada ka gani, zai yiwu? Ba zai yiwu ba, sai dai a kwaba abin. To shi yasa a nan duk waɗannan abin da suke to sun gagara Allah. Kuma shi Allah shi ake cewa Al-Azizu. Allah buwayayye ne, ya gagara kowa, ba wanda ya sai kara da Allah. Yasa ga gaba su ta shirman su. Ƙarshe me? Ƙarshe al'amari ne nawa na ɗan lokaci. To shi yasa Allah yake cewa rafa'a samkaha Fasawaha, sai muka daga sama, muka daidaita halittan sama, sai zama ta daidaita. Wa aghtasha laila, sai muka rufe dare. Wa akhraja dahaha, sannan muka fitar da yini. Wal arda ba'da zalika me dahaha, sannan kuma muka wato muka shimfiɗa ƙasa bayan haka. Duk da wannan kalma, wannan wal arda ba'da zalika dahaha, akwai jawabin da na so ya kai, amma ban sani ba lokaci yayi. Karfe nawa yanzu? 10:30. To sai mu tsaya a nan, ko da ke gobe za mu rufe tafsiri gaba ɗaya. Gobe 23 ko? Da mun alƙawarta cewa in mun zo 23 za mu rufe tafsiri. Ko ya aka yi? Haka muka faɗa ko? To galibi wasu za su rufe tafsiri sukan zo ne su shirya lecture sai su yi, sai a bar tafsirin. So amma ni na zaɓi in ƙarasa sura. In ya so muka ƙarasa suran, sai mu nemi wani abin da za mu cike gurbin lokacin da shi ko? Kuma galibi duk shekara haka muke yi. In mun zo ranar rufewa to muka ƙarasa. Muka kaga surar mun tsaya a aya ta 30 ko? To gobe in ya so sai mu ƙarasa sura, kaga an tsaya a suratul Nazi'at. Shekara mai zuwa insha Allah ta'ala sai a tashi a suratul mai Abasa. An bayyanta? To in ya so insha Allah ta'ala gobe sai mu zo mu ƙarasa surar. To tunda da sa akwai kuma baki da za a dan yi wanda za su zo rufewa, sai ya zama insha Allah ta'ala mun cike da sauran jawabai da za a su cike mana gurbin shi tafsirin da ake yi. Dan Allah ta'ala muke roƙo ya datar da mu. Akwai tambayoyi? Bismillah.
Assalamu alaikum. Malam, mutum ne mai yawan waswasi, sai sha'awar shi ta tashi, sai ya sa hannu domin ya duba ko maniyyi ne ya fita. A lokacin da yake dubawa sai ya ji zafi kamar fitsari, kamar maniyyi. Ya azumin shi? Idan ya karye, ya za a rama?
To ai wannan kamar bai fitar da jawabin da kyau ba ko? Shin wasa yayi da gabansa har mani ya fito, ko kuwa haka kawai ne da sha'awar shi tashi sai zama da ya ga wani abu ya fita ba tare da wasa yayi ba? Shine magana. To amma ala ayi halin duka biyun ban fiye son gaskiya zurfafa jawabi akan irin wannan ba, saboda kar ya buɗe wata ƙofa. Da akwai jawabi da na ga ana yawo da shi na Sheikh Jafar da Sheikh Albani, gaskiya ban ji daɗin yadda ake yawo da su ba, saboda irin yanayin da matasan mu suka samu kansu a yau. Fitowa da irin fatoyin nan yana da hatsari. An fahimta? Yana da hatsari. A taƙaice, fitowar mani in ba ta hanyar saduwa ba ne baya karya azumi. Mazi ko mani. Saduwa shi ke karyawa azumi ko da mani ya fito ko bai fito ba. So amma in mutum kuma da gaske ne ya je ya yi wa kanshi wannan da gangar, kai, ana sausaya maka a lahira. Gaskiya abin tausayi ne kai a lahira. Da gangar kana azumi kai wasa da al'auranka har mutum ya fitar da mani, abin tausayi ne a lahira. Wato ba musamman wani irin fatawa za mu bayar a kanka ba. Wannan fatawar kam sai ka je gaban Allah, shi Allah ya ma fatawa da kanshi. Ko kuma ji abin da kyau? Kawai shi ne karatun, amma ba a san wani fatawa zan baka ba. Amma in wani abu ne wanda ko ya zo ne da kanshi, to mazi daban yake da mani. Mazi kuma karkanin sha'awa ke kawo shi, kamar a tafakkur ko au bin nazar, ko mutum ya yi dogon tunani ko ya kallace kallace, to mazi zai fita. To wannan baya ba shi ma baya karya azumi. An fahimci abin da kyau? So amma babban lamari mani, gaskiya wanda ya je wani abin da mani ya fito masa, to ba mu san wani fatawa za mu baka ba, ka bari sai ka je lahira ka wa Allah jawabi. Allah ya kiyaye. Na'am.
Assalamu alaikum, da fatan malam ya sha ruwa lafiya.
Alhamdulillah.
Malam, mai kuɗi ne ya rantsuwa da zai wani abu ba, sai kuma ya yi, to sai ya zo zai yi kafara. Shin yaya zai yi kafaran? Ciyarwa ne tunda yana da kuɗi, ko kuma kawai azumi zai yi?
Mutum ne ya rantsuwa na kafara, yana da kuɗi. Ai dama ba azumi, ai shi azumi yana zuwa a ƙarshe ne, haka muka faɗa. Idan kai rantsuwa na kafara, ka ce ba za ka yi abu ba, ka rantse, kuma daga baya ka zo ka aiwatar da abin, to za ka ciyar da mutane guda nawa? Guda 10. Kana da kuɗi, to ka je ka siyo buhun shinkafa. Ai mutane 10 za su cinye buhun shinkafa ko? Ko rabi? Ta ashe da sauƙi ma, tunda ba za su cinye buhu ba.
Allah ya so ka dama za su cinye buhu, kaga da haka fi gane karatun da kyau. To sai ka ciyar da mutane 10 tun da kana da kuɗi. Wanda bai da kuɗi ne shine ake cewa yayi wa ya azumi. Amma kana da kuɗi ka ciyar da mutane 10, ko ka sami yara ka musu ɗinkin sallah su 10. Eh, yawwa. Ko ka musu ɗinkin sallah, ko kuma kana da baiwa ko bai bawa ka yadda shi, shikenan. In wannan ya gagara to shine sai kai azumi 3. Yawwa. Allah ya sa mu dace.
Malam, ana sallar isha ne, ana raka'a ta huɗu, sai wani ya yanke jiki ya faɗi, sai mutane suka ce subhanallah ko inna lillahi, yaya hukuncin sallar su?
Sallarsa ta yi, ba abin da ya shafi sallarsu. Faɗin inna lillahi ko subhanallah a sallah ba ta lalata sallah ba. An fahimci abin da kyau, sai dai ba su ya so mutum ya hakan ba. Wannan shine, wallahu a'lam.
Malam, ni ne ina azumi sai bakina ya tsage, sai ina shafa rob, amma ina jin hamamin rob ɗin a bakina, yaya hukuncin azumina?
In dai ba rob ɗin ne ka haka haɗiye ba, azumin kana nan. A to in ba haka ba yanzu tunda ka shafa raka bakin ka, me kai cikin bakin ka? Kaga iyakan baki ne zaka shafa shi dan daidai. To in ka shafa dan daidai, ko da kana jin warin rob ɗin a baki, tunda warin da yake shiga ba rob ba, wato shi kamshin rob ɗin da yake shiga bakin ka ba rob ɗin ba, wannan baka da matsala. Ai kaman turare ne, kana sa turare zaka je na ka ji shi har can cikin jikinka, har bakinka zaka je shi. To tunda ba baki ka sa ba, ai baka da wata matsala. Allah ya sa mu dace.
Allah ya ƙara wa malam lafiya. Ni ne na yi azumi amma na manta ban yi shafa'i da witri ba, to malam, yaya azumi na yake?
A to me ya shafi azumin ka da shafa'i da wuturi? Shi shafa'i da wuturi daban, azumin ka daban. Azumi kan fa ta yi tunda ka riga ka sha ruwa, ko ba haka ba? Amma shafa'i da wuturi kan wannan kam dama wanda ya samu dama ya je yi. Amma dai in kai sallar dare ne baka yi wuturi ba, to har yanzu sallar daren ka tana rataye. Sai ka yi wuturi sannan sai ta kammala. An fahimta? Shi sa malamai suka ce ma ana iya rama wuturi ko da rana ne in an manta. Baka samu damar yin wuturi ba ka manta, ko da rana ne ka rama shi domin ya cike wannan gurbin sallah. An gane? Shi ne abin da annabi ya tabbata a sunna cewa ku sanya wuturinku ya zama ƙarshen sallah. Haka azumin ka lafiya lau malam. Bai shafi wuturinka, bai shafi azumin ka ba. Tunda ka yi azumi har ka yi buɗe baki, ya magana ya ƙare. Ko ba haka ba? Ai baka dai aftara as-sa'im. Na'am.
Allah ya taimaki malam, na samu raka'a ɗaya a cikin sallar magriba. To malam, ya zan yi sauran? A ya zai kamar yana so ya ce Karatu zai asiri asirince ne?
Ya za ka rama? Ai mun faɗi wannan, ina ji ko farkon tafsiri ne ko karatunmu ne, wallahu a'lam. Farkon tafsiri ne? Ko a cikin karatu ne na muke na a cikin karatu ne ko? To mun faɗa cewa idan mutum ya zo ya samu sallah raka'a ɗaya a sallar magariba, to wannan raka'a ɗayan da ya samu ba ita ce ta ƙarshe a wajen liman ba? To kai kuma sai ka mai da ita a matsayin ita ce ta farko a wajenka. Kenan za ta zama kamar ita ce mai fatiha da sura ka kenan ko? To idan ka tashi za ka ci ko ɗaya da wa? Za ka ƙara ɗaya da fatiha da sura sai ka yi zaman tahiya, sannan ka miƙe ka ci ko ɗaya da fatiha kaɗai a sarrance. To haka za ka rama ta. Kowace irin sallah ne ma in ka zo ka samu liman ya yi ta, ita ce ta ƙarshe a wajensa, kai kuma sai ka mai da ita ce a matsayin wa ta farko. Idan da za ka zo ka samu liman ya yi sallah, ya ka samu raka'a biyu a sallar isha, eh? To in ka tashi rama akwai raka'a biyu za ka kawo a sarrance, fatiha fatiha kare. Don yanzu waɗannan na liman ɗin ka mai da ita ce a matsayin nawa? Ita ce matsayin na farkon ka. Wallahu a'lam. To abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya faɗa ku baki da. Gobe za mu fara da wurwuri saboda a rufe da wurwuri ko? Insha Allah ta'ala gobe za mu fara da wurwuri ƙarfe 9 daidai za mu zo mu tare nan mu yi shi saboda a samu ka a riƙe mutane, tunda kun san ranar rufewa yana jan lokaci. To za mu yi abin a taƙaice insha Allah ta'ala, kuma muna addu'a kamar yadda aka saba a karanta Fatiha da salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه Ya Allah, muna tawassuli da Fatiha da salatin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam da azumi da muka kai na 22 da kuma karatun tafsiri da muka yi. Allah ka biya mana duk bukatun mu, ka yaye mana duk damuwar mu. Allah ta'ala ka amintar da muka zama ka samu lafiya. Ya Allah, 'yan ta'adda da suke damun garuruwa, suke tada da garuruwa, ya Ubangiji ka tayar da su daga aiki. Allah ka yi mana maganin su. Ya Allah ta'ala ka sa makamin ya zama ajalin su da masu ɗaukar nauyin su. Idan akwai masu shirya, Allah ka shirya da su. Ubangiji Allah ta'ala, duk wanda yake hannun masu garkuwa, Ubangiji albarkacin wannan wata Allah ka kubuto da shi. Allah ka amintar da su a duk inda suke, ya hayyu ya qayyum ya zal jalali wal ikram. Ya Allah ka zaunar da arewacin Najeriya lafiya da Najeriya baki da shugabanni, duk wanda baya nufin zama lafiya Allah ka kashe mana shi. Allah ka haramta musu birki har abada. Duk wanda manufansa ba ci gaban ƙasar nan da gyara ƙasar ba da amintar da mu, ya Ubangiji ka kashe mana shi. Ka sa ya zamanto cewa shine ƙarshen rayuwa, wato mulkinsa na ƙarshe a duniya. Ka haramta musu duk dama da suke da shi, ya hayyu ya qayyum ya zal jalali wal ikram. Gabas ta Tsakiya, Allah ka amintar da musulmi, Allah ka ba su mafita. A ɗan uwan musulmi da suke yanki Uyghur da Pakistan da India, Allah ta'ala ka kare mana su. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اجعل بلدنا نيجيريا آمنة مطمئنة وسائر بلاد المسلمين. اللهم آمنا في نيجيريا. اللهم آمن إخواننا المسلمين في شمائل نيجيريا ونيجيريا كلها، يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم انقذ المستضعفين من أيدي أعدائنا، يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم عليك بأعدائنا وأعداء الإسلام والمسلمين. اللهم احصهم عددا واقتلهم بددا ولا تغادر منهم أحدا، يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم من أرادنا بالشر فرد شره عليه. اللهم عليك بأعدائنا وأعداء الإسلام والمسلمين. اللهم عليك بأمريكا وأعوانها. اللهم عليك بأمريكا وإسرائيل وأعوانها. اللهم انصر إخواننا المسلمين في فلسطين على اليهود الغاصبين، يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك وأعداء الدين وانصر عبادك الموحدين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muslim. Sorry. Arama.